Birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni, tsantsar wayo ke sayan taba. Ya dace da kowa mai haja shi ke biɗar riba. Ɗan yau a birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni. Kowa samu dama, lallai sai ya dama. Jama'a da dama sun sake dama. Lura waye nema da an kai murya kama. Kifi da koma wanne ne ya fi dama? Ga ɗan yau a birni ya zo ya cira ni. Awwal da Sani, bambancin nono da ƙarni. Dama ko a hauni hannaye suke da nuni. Ɗan yau a birni bincika kwakwa ba da kai ba. Ɗan yau a birni, ɗan yau a birni.
Barka da zuwa, barka da zuwa. Barka da zuwa Hajiya Maryam. Yayar Husna. Kin ci dubu ya ce to da kalin tana hauki a jami. Ki zauna daidai yayar Husna. Yayar Husna ya dubu ta taru. Husna ikon Allah. To.
Kaga shigo mana da kayan.
Akwai kayan za a yabo yanzu kuwa, yanzu kuwa. Za a ba komai.
Ba komai.
A ba komai Kur'ani. Ba komai.
Hudu.
Ba kai kuma aiki, kai kai.
Ya ga tabba. Ni ma tambaya. Ha? Ni za tambaya kaza za tambaya hanyar rafi. Ai ku ne akwatin ko sai kasa.
Ina kayan mu?
Na ce ke zan tambaya.
Wallahi jin kanka yayi yawa a cikin gida.
Za tambaya.
To wallahi sai na yi maganin ka a cikin gidan nan, ka jira ni.
Ai dai kike musu ina ko kuma ke asibiti.
Ga ɗan yau a birni ya zo ya cira ni.
Shine abin da nake tambaya ki.
Wallahi sai ka nemo su duk inda ka.
Ƙarya ne.
Kuma wallahi sai ka koma ƙauye.
Ƙarya.
Ko in aske wannan gemun da ya fara.
Husna je ki Husna.
Na kula miki kayanki.
Wallahi dole ka koma ƙauye, na gaya maka.
Na taba miki kayanki.
Kai.
Na taba miki kayanki.
A ina? Eh dai ka taɓa mota dan uwaka. Banni da shi. Zan ma tilas. Kai. Ni zan ma tilas.
Ye? Ka ina Hudu? Hudu! Hudu! Hudu!
Na? Ai makafi ne suke kira irin wannan. Salamu alaikum. Ha, Ladi. Me gayya mai aiki.
Hudu. Wannan zance nake ci wurin su Hajiya. Ya aka yi lokacin da kuke kasuwa aka yi wasu iya a dawo? Ina kayan su?
Kaya kuma? To ina ruwan na kuma da gwano?
Kai. Ni nake tambayan ka.
To.
Ina kayan Hajiya?
To ni Allah da ya yi ni wani mutum ne mai tsantseni da al'amuran duniya. Ba kuma na fiye leƙe-leƙen abubuwan da ba su dame ni ba, sannan ina matuƙar taka tsantsan da abin da zai je ya dawo saboda ban san me zai zo ba. Lokacin da suka sai kayansu, sun sai kaya, ni na cika umarni na, na cika aiki na, na buɗe musu boot, sun kuma jefa kayansu ciki. Daga wannan ni ban yi wata wata ba sai na tafi na buɗe musu ƙofa suka shiga gidan baya. Yau ni da na ƙara gaba na buɗe gidan gaba na shiga, ya ilahi, yaushe nake da dogon hannun da zai juyo ya shiga cikin boot in ɗauko kaya ko in bayar ko in salwantar?
To me ya faru?
Sai dai a cikin ɗaya ko a cikin biyu ko a cikin uku a samu guda ɗaya.
To gaya mana, mu sai ni mai biyan kuɗi ne a cikin kowane.
Ko dai ɗaya ta ɓoye wa ɗaya, ta ɗauke kayan Ta je ta bayar da shi wa inda ta ga ya fiye mata sa'a, ta ɓoye ni ake so a langaya mun, ko kuma an rufe gurin nan da iskokai a cikin but ɗin nan sun ɗau kayan nan sun je sun gudu da shi, ko kuma an je tun da mun tsaya a danja ta fi guda shida an yi sa'a da ɓarayi but kuma bai rufu ba sun buɗe sun ja iya na ja.
Ka ji dai irin maganganun da yake faɗa ko? Ni da ma na san da akwai banzayen da suke ɗore mai gindi a cikin gidan nan, shi yasa yake yin abin da ya ga dama.
Wa'ina banzayen? Akwai wata banza banda Hajiya? Banza! Hajiya! Allah ya kama zama ki Hajiya.
La ilaha illallah. Ya kika bashin baki. Dai ta kana da hajiya ba.
Ta.
Alaikum salam. Yaya?
Ah, ya ce bari in zo don ya ce kina cikin gida ne?
Kaga dan Allah ya rufe mun baki ne mun shi. Na riga na gama jin komai abin da ake ciki.
Hudu mai kafa ne? Ka faɗa Hudu. Duk abin da mutum zai yi saboda Allah.
To shikenan, tunda ka san cewa ya gaya mun wani abu. Shikenan, kar ka yi mun magana komai. Na riga na ji duk abin da ake faruwa. Ba dai ka auri mace ba, ta fi ni. Ta ɗauko ƙanwarta ta aje. Kuna suna haɗuwa suna zagi na. Kai ma sai ka je ka sa hannu ku taru ku ta zagi na.
Allahu akbar. Hudu. Ka dubi girman Allah. Ka dubi girman Allah, kaga wannan mahaifiyata ce. Ita kuma ka san yadda take.
Kaga. Kar ka dami yaron nan. Kar ka dame shi. Hudu. Yi mun fifitan na yi mun.
Ga ɗan yau a birni ya zo ya cira ni.
Allah ya sa ba za ki mutu ba uwa ta gari. Ai ba zan so ki mutu ba.
Hudu kenan.
In kika mutu ai na rikirkita asara.
Allah sarki. Hudu kenan.
Kina mutuwa na kwantsa ma asara.
Allah ya maka albarka Hudu.
Amin amin uwa ta gari.
Allah ya maka.
Mai jin kan ƴaƴanta. A kawo lemon nan.
Eh, amma fa ka kawo min irin naran nan. Idan da kankara a ciki.
Eh.
A saka a ciki a kawo min.
Dan babban kwalba ne ga kuɗi, in ga kuɗi haɗa ka je ka so mata.
Ka samu kankana. Ban ce ba. Ba taka nake so ba, tashi nake so ta Hudu. Shi ne ya saba kawo min lemo mai sanyi in sha.
Allah ya kai ki Maka, ya kai ki Madina, ki dawo lafiya.
Amma Hudu. Amma Hudu. Hudu kenan. Eh, idan ka samu kankara, ka sako min.
Ga malam masallaci. Allah ya ban san tafi ina son da miki fifita ne.
Ba komai, ba komai ɗan
Kilishin.
Kilishi? Kaga. Bashi. Sai da daddare ka zo za mu yi hira. Sai ka taho min da kilishin sai muna hira muna ci.
Shikenan.
Yawa. Yawa ɗan kirki ɗan albarka, Allah ya ma albarka.
Bari in je ka.
Allah ya sa ba za ka mutu ba. Kai. Kaga. Tashi tashi tashi. Je ka. Ka je can.
Wallahi tun maganin da yake faɗa akwai gyara magana kin ga saurari na.
Wani gyara? Ka koma can wurin matanka da suka yaɗuwa suna zagi na. Kai ma ka bi layi, in za ka zage ni ka zage ni, babu komai.
Inna lillahi, Allah sauwaƙe. Sauwaƙe.
Je ka ba komai, je ka ku zage ni ma ba komai, ba komai wallahi. Za ka fita ko ba za ka fita ba?
Don Allah ki haƙuri.
Ba za ka tafi ba? Aikin banza aikin wofi. Kun sa yaro a gaba kawai matanka suna azabtan mun da shi. Yaron da yake kula da ni. Ai ni ba zan manta da Hudu ba.